Bismillahirrahmanirrahim. Kana naka, babi na 48. Cikin yanayinsa ya ce, "'Ya'yana, ku faɗa min a inda kuke aure da adadin yaranku, ina mazajenku. Ko da yake ni ma ban zo da iyalaina ba, amma da zarar na dawo daga tafiyar da zan yi za mu zo gaba ɗayansu, ku gansu su ma su gan ku." Cikin yaƙe Yaya Mariya ta fara faɗin sunanta da adadin 'ya'yanta, sannan ta faɗi Yaya Aisha. Sai ni muryata a shaƙe na ce, "Fa'iza, 'ya'yana huɗu: Kabir, Amir, Saudatu, Anu, Musti da Ahmad. Ina aure a Katsina. Hafsa kuma ƙaramar mu ce, tana wajena, shekarar nan ta fara karatu a jami'ar Katsina." Cikin gamsuwa ya gyaɗa kai yana kallo na. Yana kallon ta kafin ya ce, "A'a, transfer zan yi mata, za ta koma Kasu su yi karatu tare da 'yar uwarta Nana Khadija. Ba zan bari ku yi nesa da ni ba. Ɓangaren karatu fa, ba ku gaya min inda kuka tsaya a karatunku ba." Sai na kasa magana. Yayi Mariya ta ce ta yi NCE. Cikin gamsuwa ya ce, "Me yasa baki ci gaba ba, Mariya?" Sai ta sunkuyar da kanta, sai ya yi murmushi kafin ya ce, "Za ki shiga ba insha Allahu. Ilimi shine mace, zan ɗauki nauyin karatunki da komai." Suna na Fatima kowacce sai da ta gama digiri ta yi aure. Nana Fadila nurse ce, tana aiki da asibitin gwamnati na garin Lagos. Ni dai na riga na zama mutum mutumi, ina jin sunayen wasu ahalin namu da ba mu taɓa sani ba. Ni ya kalla kafin ya ce, "Ke fa Fa'iza, a ina kika tsaya a karatunki?" Sai na kasa bashi amsa, kaina na maida ƙasa kafin na ce ban yi karatu ba ne. Cikin mamaki ya ce, "Ban gane ba." Da sauri Gwaggo ta ce, "Fa'iza ba ta yi karatun boko ba, sai dai na addini. Ka san lokacin rasuwar mahaifinsu mun raba su ne a tsakaninmu. Ta zauna a hannun Kabiru ne kafin rasuwarsa. Ɗansa ma take aure yanzu haka, mai suna Ishaq." Kai tsaye ce, "A wannan ba hujja ba ne da za a bar ta ba ta yi karatu ba. Ai ilimi ginshiƙi ne ga 'ya mace. Dole Fa'iza za ta koma makaranta domin ta sake inganta rayuwarta." Cikin rauni na ce, "Ko firamare fa ban yi ba, sannan ina da raunin ji." Cikin 'yar dariya ya dafa kaina lokaci ɗaya yana faɗin, "Kada ki damu, girma baya hana neman ilimi. Lesson teacher za a sama miki ya koyar da ke kafin ki fara shiga makaranta. Maganar raunin ji kada ki damu, makafi ma sun yi karatu kuma sun zama wani abu. In dai ina raye, 'ya'yan 'yan uwata ba za su tagayyara ba." Na ji takaici da ban same ta a raye ba. Kai tsaye yake maganarsa kuma babu tsoro ko shakka. Ya riƙa mana tambayoyi kan rayuwarmu muna ba shi amsa. Ya tambaye mu muna sana'a ko kasuwanci. Muka gaya masa, ni na faɗa masa ina zoɓo da kunun aya, ina kuma turaren ƙanshi. Murmushi ya yi cikin jin daɗi ya ce, "Good, ina son na ga mace da ta iya sana'o'in hannu. Da kyau Fa'iza, za mu inganta wannan kasuwancin naki." Ban san lokacin da na yi murmushi ba, sai hira ta tsinke a tsakaninmu. Shi kuma sai kiransa ake yi a waya, ya koma gefe ya sauya harshe zuwa Turanci yana ta magana. Mu ko Inno ta ja mu jikinta tana faɗin, "'Ya'yan nan, ban ji kun ce kun yafe min ba." Dukkanmu muka ce mun yafe mata. Tana dariyan jin daɗi ta ce, "Na gode. Daga yau kun tashi daga marasa kaka kun koma 'yan gatan Inno. Daga yau ni kakarku ce, baban Nana kuma uba yake gare ku, Aziza kuma uwa take gare ku. Suna na Fadila ma 'yan uwanku ne." Wani farin ciki ya lulluɓe ni, dama zan ga wannan ranar, ashe mu ma muna da gata ba mu sani ba. Nan Yaya Mariya ta kira Yaya Asiya ta faɗa mata, haka ta dinga tsallen murna aka ba ta Inno suka gaisa. Lokacin Abba gama wayarsa aka bashi suka yi magana, mutum ne mai barkwanci da son 'yan uwa. Sunana Abba, 'ya'yan Asiya ta kira sa da kawu, ya ce, "Sunana Abba, 'ya'yana haka suke kira na, kuma 'ya'yana ne haka za ku riƙa kira na. An ce kina Kano, ai 'yan uwanki da mamanku duk suna Kano, sun je sha'ani, ni ma daga nan ni da Inno Kanon za mu je. Zan sauke ta, ni kuma zan hau jirgi zuwa Fatakwal. Muna da taro, amma da zarar na dawo zan kawo su dukkansu su gan ku, kuma ku ga sauran 'yan uwanku." Cikin murna Yaya Asiya ta ce, "Na ƙosa Abba, don Allah ku zo da wuri." Cikin dariya ya ce, "Kada ki damu, ba domin kuna gidan mazajen ku ba da duka gidana zan maida ku. Ko a yanzu kowacce da mijinta za ta zo da 'ya'yanta. Ina son ganin iyalanku gaba ɗaya." Da haka suka yi sallama da Yaya Asiya. Duka duka ko awa 3 ba mu yi ba tare, amma mun saba da juna. Ji muke yi kamar in ya tafi ba zai dawo ba, kamar ba za mu ƙara ganinsa ba. Bai zo da komai ba saboda tafiyar gaggawa ce, kuɗi ya zube mana da ba mu san nawa ba ne. Direba ya kawo su da wata baƙar jib dan ƙareriya. Su Baba Ati ma ya cika su da kuɗi da sallama. Yana dawowa daga tafiya da shi da iyalansa zai dawo. Inna ma tana ta sallama da alƙawarin wannan karan zumunci an fara kenan har abada. Kafin ya tafi ya karɓi lambobinmu har da na Yaya Isa. Mu ne rakiya har bakin mota. Da zai shiga mota ya dafa kan Hafsa yana faɗin, "Auta, sai na dawo ko? Domin ke ce auta, Nana Khadija za ta girme miki. Za mu dawo insha Allah bayan arba."
Bayan Abba har babban yaya ma kuna da shi. Da haka muka yi sallama suna ɗaga mana hannu muna ɗaga musu hannu. Cikin gida muka koma ana ta mai da zance. Gwaggo ta kalle mu tana faɗin kun ga abin Allah ko? Allah ya nufa ganawar sai a wannan lokacin ne. Ni dai sai faman washe baki nake yi. Cikin farin ciki na koma gida, yara sun dawo makaranta. Cikin tsananin farin ciki muka gaisa da mama. Na ce daman Abba ni yayan ta Madina ya zo yau, shine Gwaggo ta saka aka ɗauko mu. Mama sai ta kasa gane kan maganar, cikin mamaki ta ce ban gane kan maganar ba. Waye yayan ta Madina? Cikin zakwaɗi na fara bata labari. Cikin ƙarin mamaki mama ta ce ikon Allah, ashe tana da ɗan uwa kuma shi ma yana da iyalansa. Kai tsaye na ce sosai ma, don ma tafiya ta kama su yanzu. Iyalan nasa kuma suna Kano biki, amma ya ce da zarar ya dawo za su zo gaba ɗayansu su gan mu. Mu gan su mu ma. Sai mama ta kasa magana, mamaki duk ya cika ta. Ɗakina na shiga, Anum ta tare ni tana faɗin Umma na yi miki wanke-wanke. Amir kuma ya amsa min da cewa Umma na yi miki shara. Ina dariya na ce Allah ya muku albarka 'ya'yan Umma. Ahmad ke ɗane kafaɗata yana neman kada ni. Na ce kar ka kada ni ɗan Umma. Kwatsam sai ga ya Ishaq ya dawo. Ban kai ga gaya masa ba har mama ta riga ni, sai da daddare yake min maganar. Na kalle sa ina ɗaga masa kai. Alamun haka ne. Cikin kallo na ya ce na taya ku murna. Cikin fari na ce mun gode. Ya ce in suka zo har kai yana son gani. Cikin mamaki ya ce ni kuma lafiya kuwa? Sai na girgiza kai ina faɗin ban sani ba. Ya dai ce dukkanmu yake son gani da mazajenmu. Daga nan sai bai ƙara magana ba. Ni ma ban ƙara cewa komai ba. Kuɗin hannuna jarin zoɓo na kunun aya na ƙara. Sannan na yi humra maƙotanmu wata amarya ta bani na yi mata har da kwalakca. Kwana 8 da zuwan Abba ya kira Hafsa ya ce gobe shi da duka iyalansa, dama suna na Fadila daga biki ba su koma ba, ya tsaida su ya ce sai sun zo a yi zumunci. Ya Asiya dama ta kwana 2 a Karofi. Murna kamar zan zuba ruwa a sha a ƙasa na sha. Har can Karofi ya kira Gwaggo ta saka aka gyara ɓangaren Hajiya na gidan Yaya Isa inda za su sauke su. Sai kuma magana abinci, matan Yaya Isa da Yaya Salisu za su ji da komai. Ga Yaya Mariya da ita ma mun yi waya ta ce za ta shirya musu abinci mai rai da lafiya. Ni kuma na ce zan yi zoɓo da kunun aya na taho da shi. Mun yi zancen da Badariya da yake ta dawo shekaran jiya, ta ce ita ma za ta je. Kawai dai sai da safe sai ya Ishaq ke faɗa min mama ma ta ce za ta ce. Ban yi mamaki ba a raina na san za ta je ganin komai ne. Kenan duka gidan za mu tafi. Ita ma Yaya Asiya mijinta a ranar zai koma. Zai kamo hanya da sauran yaran. Ni ma da ni da iyalaina. Har girki sai da na yi jalof ɗin shinkafa mai rai da lafiya da ta ji kayan lambu da nama. Na yi zoɓo da kunun aya mai yawa. Na ɗaukan mana kaya tun da dawowa ba dai ranar ba. Kulle gidan muka yi. Tashar mota Ishaq ya samo mana har ƙofar gida. Ƙarfe 1 da wani abu muka tashi. Hafsa suna ta magana da Yaya Mariya har da Abban sun yi magana ya ce tafiyar tasu ta mota ce. Mun isa Karofi 2 da wani abu na rana. Gida cike su Anum na ta murna sun zo Karofi. Har a lokacin ba su iso ba, amma sun ce sun shigo Katsina suna gab da ƙarasowa. Yaya Asiya ta fi mu murna saboda ita ba su taɓa haɗuwa ba, amma mu kan murnan mu ya cika mu. Yaya Isa da su Yaya Ishaq da mazajensu da Yaya Mariya suna ƙofar gida, mu kuma muna cikin gida muna dakon zuwansu. Wajen misalin ƙarfe 3 na rana muka ji dirin motoci da hayaniya daga ƙofar gida. Mu muna cikin gida sai muka kasa zama. Yara ne almajirai daga waje suka fara shigowa da jakunkuna da akwatuna, sai kuma bayan su wasu fararen yara kyawawa, mace da namiji suka shigo. Mace iyakarta sa'ar Anum, namijin kuma kamar Musti ne. Da gudun su suka shigo daidai lokacin su ma su Anum sun kwasa a guje za su tafi waje, sai suka haɗe da yarinyar nan. Tsayawa suka yi suna kallon juna kamar sun san juna, sai kuma dukkan suka washe baki suna dariya. Anum ta ce lake, ita ma yarinyar sai ta yi dariya, sai da kumatunta suka loɓa kafin ta ce ke ma kin san gidan nan ne? Sai gaba ɗaya mamakin su ya kama mu kafin mu samu mafita daga mamakin ina Anum ta san wannan yarinyar mai kyau da ita. Sai ga wasu mata farare 'yan gayu sun biyo bayan su. Da yi sallama sun shigo, ɗaya babba ita ce ke ɗauke da ƙaramin yaro. Sannun ku da zuwa. Gwaggo ita kuma ke faman faɗin maraba da maraba da baƙin mu. Suna amsawa cikin sakewa lokaci ɗaya suna kallon mutane da ke falon. Bayan su kuma wata matashiyar yarinya ce.
Tsawon Hafsa, ina ga ita ce Nana Khadija, ita ma kayanta iri ɗaya ne da 'yan uwanta, tana tafe da wata ƙaramar jaka ta mata a bayanta. Daga ita sai ga wata farar mata ta bayyana tare da Inno, dukansu cikin fara'a, mu dai bakinmu bai daina kiran musu sannu da zuwa ba. Gaba ɗaya waje suka za mu suka zazzauna. Yaya Asiya ta yi ma Inno barka da zuwa da ta zauna a ƙasan kafet ta miƙe ƙafa saboda gajiyan zaman mota. Ta kalle ta lokaci ɗaya tana faɗin, Mariya ce ko? Kan Yaya Asiya na ƙasa ta ce, a Asiya ce. Sai Inno ta riƙe baki tana faɗin, Asiya, sannu Asiya, ke ce ba mu haɗu wancan zuwan ba. Ba shakka Allah ya ji ƙan Hafsatu da rahama. Aka amsa da amin. Nana Khadija ta ce, dan Allah ina so zan shiga toilet. Ina kusa sai na kalli Hafsa ina faɗin, Hafsa, rakata. Sai Hafsa ta miƙe ta ce ta zo ta raka ta. Ta miƙe suka shige bedroom, kowa ya bi su da kallo gwanin sha'awa. Yar farar matan nan ce ta ce, Inno, lalle jini ɗaya ba wasa ba. Kin ga Nana Khadija kamar ta da wannan 'yar sa'ar tata. Hala tana cikin 'ya'yan da marigayiya ta bari ne. Inno ta ce, auta Hafsat kenan. Ga Asiya nan ita ce babbar su, sai Mariya sai Fa'iza. Ga su nan kun gansu, ku bari shi baban Nanan ya shigo da shi da Abdul Wahad za ku ji sauran bayani. Daga nan Gwaggo ta ce za su yi sallah, suka tashi suka yi. Sai ga su Yaya Ishaq sun shigo da mijin Yaya Mariya da na Asiya, sai Yaya Salisu gaba sai Yaya Mariya sai Yaya Salisu. Gaba ɗayan mu muka zauna a gaban ya bi mu da kallo kafin ya yi magana. Yaya Asiya ganin yana kallon ta yasa ta yi saurin cewa, Asiya ce Abba. Gaba ɗaya sai da aka yi dariya, shi ma dariyan ya ne yana faɗin, zan kama sunan sai kika riga ni. Ashe Asi ce. Ya gida da yara? Kanta na ƙasa ta amsa, sai ya fara waige-waige yana faɗin, to ni jikokin nawa nawa ne da su? Kai yara maza kowa ya zo wajen mamansa mu gani. Kamar suna jira kowanne ya zo ya raɓe jikin uwarsa, hannun har da kwanto min saman wuya. Raɗa take so ta min a kunne ban ji ba. Abba ya kalle su yana ƙara kallon mu, sai ya juya yana kallon Inno. Lokaci ɗaya yana faɗin, alhamdulillah, ‘yar uwata ta bar min zuri'a Inno. Inno ta gyaɗa kai tana faɗin, ba shakka. Ni ma ai duk ta ƙara min yawan magidanta da kishiyoyi. Abba na dariya ya ce, Inno, maman Nana sai dai ta yi haƙuri, kishiyoyi gare ta rututu ba adadi. Maman Nana ta washe bakinta, fararen haƙoranta suka bayyana. Lokaci ɗaya tana faɗin, ba komai, ban damu ba. Daɗin abin ma duka na roba ne. Ni ce dai uwar Nana ta ƙarfen. Gaba ɗaya dariya aka yi, daga ganinta ita ma akwai barkwanci. Su mama na gefe suna dariya. Badariya ta ƙara kallonsa, ita tun shigowarsa ta ga kamar ta san shi, sai dai ta kasa tuna ina ta san shi. Bai ma lura da ita ba. Ɗaya bayan ɗaya ya fara gabatar da mu kafin ya ƙarashe da faɗin, duka wannan ƙannenka ne, nauyi ya ƙara hawa kanka babban yaya. Kamar yadda kake tafiyar da su Nana Fadila, haka za ka tafiyar da su 'ya'yan 'yan uwata da na baku labarin ba mu haɗu ba har Allah ya ɗauki ranta. Waɗannan su ne iyalan da ta bari. Cikin gamsuwa ya ce, insha Allahu za ka same ni mai kulawa da ƙannena kamar koyaushe. Jinjina kai yayi kafin ya kalle mu yana faɗin, Fa'iza, Asiya, Mariya da Auta, ga yayan naku nan sunansa Abdul Ahad. Zai yi muku jagoranci kamar yadda zai jagorance ku. Ku gaisa da shi. Ɗaya bayan ɗaya muka riƙa gaishe shi yana amsawa cikin sakewa kafin Abba ya fito Nana Fadila ta matso kusa da shi tana faɗin, na'am Abba. Cikin ɗan dattakonsa ya nuna mu yana faɗin, ga 'yan uwanku nan. Kin ga Asiya ita ce kamar age mate ɗinki, to ki riƙe ta amana ku zama kamar yadda kike da Nana Fatima. Cikin gamsuwa ta ce, insha Allahu Abba. Da sauri ta riƙe hannuna tana faɗin, ni daman Abba ina ganin ta na ji ina son ta. Gaba ɗaya sai aka yi dariya. Abba ya kira Nana Khadija da Hafsa ta dawo ta raka ta toilet. Ya haɗa su da Hafsa. Sai yaya Mariya da ta ga an ware ta cikin damuwa ta ce, Abba, ni da ba za ka damƙa amana ta ba? Ya dariya ya ce, amanarki tana hannu na gari ɗiyata. Maman Nana, ga wata amanar na ƙara miki. Dukkansu 'ya'yanki ne kamar su Nana Fatima. Ki zama uwa ta gari gare su kamar yadda na san ki. Kada ki ƙara bari su yi kukan maraicin rasa uwa. Da sauri ta gyaɗa kai. Lokaci ɗaya tana jawo yaya Mariya ta rungume tana faɗin, insha Allahu baban Nana. Mari babban kifi, rabu da waɗannan yaran. Ke da uwa kika samu sukutun, ga Abdul Ahad da zan saka ya fi shagwaɓa ki. Yana danna wayarsa ya ce, ita ce Papsis ɗina daga yau Ammi. Nana Khadija ta shagwaɓe fuska tana faɗin, kai yaya, ni ɗin fa? Yana taɓe baki ya ce, kin zama tsohon yayi. Sai dariya gaba ɗayan mu farin ciki Ya samu muhalli a zukatanmu. Abba ya gabatar da su Baba Atine a matsayin gwaggonsu kaɗai da ta rage musu. Sannan ya gabatar da Maman Nana a matsayin matarsa, uwar su Fadila. Sai su Gwaggo a matsayin dangin mahaifinsu. Badariya ya gani ya nuna ta yana faɗin, "Wannan fa ban gane ta ba." Da sauri na ce, "Ƙanwar mijina ce Badariya." Cikin gamsuwa ya ce, "Ita ma 'yata ce, sannu da Badariya." Kanta na ƙasa ta amsa tana gaishe sa. Sai a lokacin Abdulahad ya lura da ita, amma shi karon farko ya gane ta. Har hoton wayarsa ya ɗauko yana gani, to ai dolen sai ya gane ta. Dukkan hoton Rali da ke wayarsa rabinsa tare da wannan ƙawar nan tata da take yi. Ita in bai manta ba sunan kamar Badar sunanta. In suna tare wani lokacin har gaisawa suna yi. Ta kalle shi, shi ma ya kalle ta, amma ganin kamar bata gane sa shi ma sai ya basa. Yaran duka Abba ya sa muka yi sallama muka yi ma musu bayanin su. Yaran duka Abba ya sa muka yi masa bayanin su. Mu ma muka tara su wajen shi muna faɗa musu Abba ne, su gaishe shi. Amir ya ƙarasa ya gaishe shi, ya ɗago sa yana faɗin, "Anty Fa'iza, baki bani abokin nawa ba." Yaron ya.